Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masoyanmu na faɗin duniya, ga masu bibiyan mu shirin nan Muleka Mu Gani. A yau ma Allah ya kara kawo mu, ya haɗa mu da shahararren jarumi a cikin shirin nan na Sabon Zance. Bako, assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Barka da shigowa wannan shirin ta Sabon Zance. Muleka Mu Gani.
Yawwa, barka.
Yawwa. Da farko za ɗan kallo zai so ya ji irin wani irin role ka taka a cikin shirin nan na Sabon Zance.
To, alhamdulillah, masha Allah. Ni tun ranar da na waye gari na ga an turo mun script na wannan fim mai suna Sabon Zance. Wato wanda abokina ya tura min mai aiki. A gaskiya na ji daɗi sosai, saboda ana yi da kai ya fi a ce ba a yi da kai. Da na fara karanta script ɗin na gane cewa ya bani suna ni ne zan fito in taka role ɗin Kabiru. Karanta script na bi shi one by one. Na ga eh, gaskiya labarin ya mun suna. Na yi godiya da haka sosai, kuma har gobe ina gode masa gaskiya.
To, shin wannan shirin ita ce ta farko da ka fara fitowa, ko kuma akwai fina-finai da dama wanda ka yi su?
Gaskiya ba shi ba ne na farko, kuma ba shi ba ne na biyu.
To, shin za ka iya gaya mana menene alakar ka da shi wannan daraktan, ko in ce producer, da ma sauransu?
Alhamdulillah, masha Allah. Ka san a rayuwa ka zauna da mutane lafiya, ka girmama mutane. Wani bai san ka ba, ba ka san shi ba, amma yadda ya ga yanayin rayuwanka ta masa, zai iya idan yana aiki ce ya yi kasan da kai a cikin aiki. Bawan Allah nan abokina ne, kuma Allah ya zo kuma ya haɗa mu sana'a ɗaya.
Shi producer ko darakta?
Shi producer ne.
Masha Allah.
To, ya yi casting da ni a cikin aikin shi, kaga dole zan masa godiya.
Shin ya matsayinka da ce irin role da ka taka a cikin wannan shirin? Role ne wanda ka saba yi ne, ko kuma a wannan role ɗin ita ce ta farko?
Alhamdulillah, gaskiya ban taɓa yin irin wannan role ɗin ba. Sakamakon me? Irin abubuwan da na riska a cikin fim ɗin daban-daban. In aka faɗa wannan cakwakiya, a faɗa wannan cakwakiya. Wasu abubuwan in suka burge ni, wani abubuwan sai ya firgita ni.
Za ka iya gaya ma ɗan kallo wani role ne kenan haka?
Ƙwarai ba dai kuwa.
Jarumi ne, ko kuma a abokin jarumi ne, a'a baba ne, a'a yaya ne, a'a ƙani ne? Dan kallo zai so ji wani role ka taka a wannan.
Eh, gaskiya a cikin shirin Sabon Zance na taka role ɗin ni ne supporting actors.
To, dan kallo za su so su ji irin a cikin wannan shirin ta Sabon Zance wani role ne ya fi burge ka?
Alhamdulillah. Role ɗin da ya fi burge ni, inda ne ma jarumin nan dariya, amma fa ba ina kusa da shi wani role ne da ya zo shi ya gama approaching ɗin yarinya, wani kuma ya zo a kan mashin roba roba ya masa ɓaci.
Ce ta bi kuɗi kenan.
A ta kuɗi.
Ita jaruma?
Yes.
Amma daga baya ta dawo kenan?
A'a, ba ita jaruma ba. Still wata yarinya ce da yake nema wadda ba jaruma ba.
To, shi jarumin haka yake yi kenan. Bayan wannan jarumin akwai wata kuma wanda yake nema.
Yawwa. Amma fa akwai wanda mamaki ne ya bani, ba wahala ba. Ka san wahala daban, abu ya baka mamaki daban. Kamar in ce abu zai faru kuma ya faru, abun mamaki. Shi jarumin nan Allah ya bashi baiwa ne ko kuwa ciwo ne a gurin shi, Allah alamu. In ya faɗi abu sai ya ga zamantu kuma wannan abun ya faru a gurin. Muna tsaye sai ke ce min wai shi wannan abu da ke damunsa, in ya ce abu kaza kuma sai ya faru. Sai ce yanzu in ce wannan yarinyar ta faɗa ramin can, sai ta faɗa. Kafin in raba ki kawai na ga yarinya ta faɗa cikin kwata.